Hoda hoda haka. Alhaji Mele Kyari shine shugaban rukunin kamfanonin mai na NNPC na Najeriya baki ɗaya. Mutum ne mutumin kirki, mai son addini, mai son al'umma. Idan al'ummar mu a Afirka muka samu irinsa guda uku, za mu samu sauƙi ƙwarai da gaske. Duk wani siffa ta mutanen kirki ya tara, matsalarsa guda ɗaya kawai babarbare ne. Banda wannan bai da wata matsala. Da muna addu'a Allah ya ƙara albarka. Shi ne kamfanin man fetur na Najeriya. Don man fetur da ake kowa a Najeriya wanda tura suka zira wa ido ɗin nan, to shi ya tsare mana namu a can. Kuma yana addu'a Allah ya tsare muku naku. To daga nan kusa da shi akwai Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara. Sheikh Karibullahi Sheikh Nasiru Kabara shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gaba ɗaya. Babban malami ne mai tawali'u, mai ƙanƙan da kai ga Ubangiji. Wato na tsantsan malami na tsohon malam kullum tana ban sha'awa ƙwarai da gaske. Da wuya ka ga abin da zai tada wa malam da hankali. Kuma tun da abin nan ya taso, carbinsa a hannu, addu'a yake ba dare ba rana. Kar Allah ya bari fitina ta shigo wannan wuri. To daga nan kusa da shi akwai Chief Missioner, wanda shi ne shugaban ƙungiyar Ansaruddin, Sheikh Abdulrahman. Wato hikimar da ke ciki, shugaban ƙasa na Najeriya da ya gaishe a tawagar, to ya san cewa duk maluma da ke kudancin Najeriya da ƙasashen Yarbawa gaba ɗaya babu wanda yake goyon bayan a yaƙi. Duka suna goyon bayan zaman lafiya. So da haka shi kaɗai kamar mutum miliyan 50 ne aka dunkule a yau. To daga nan kusa da shi sai Dr. Khalid. A bari in ƙara fitowa da haka. Da yana dokta, amma yanzu an yi promoted ɗinsa zuwa farfesa. Farfesa Khalid, kalmar doktan ta kama bakin mu sosai saboda mun daɗe muna faɗarsa. To kuma yanzu Allah ya kawo canji. Farfesa Khalid shine babban sakatare na Jama'atu Nasril Islam ta tarayyar Najeriya baki ɗaya. Ita ce babban ƙungiya wacce dukkan ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke Najeriya suna ƙarƙashinta. Mai girma mai alfarma Sarkin Musulmi da kansa yake jagorantar ta, da kuma dukkan manyan sarakuna da suke Najeriya. Dokta babban malami ne, an yi karatun boko, an yi na addini, an yi digiri, an yi digirgir, an yi digirdigir. Yanzu kuma ana fama da tarbiyyar al'umma. Daga nan kusa da shi sai wani babban shehu malami, shine Sheikh wato Nasir Abdulmuhyi. Sheikh Nasir Abdulmuhyi shine shugaba.
Lalle mumunai ƴan uwan juna ne, ku yi sulhu tsakanin ƴan uwantakanku. Idan an samu rikici tsakanin, Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, Allah ya ce me? Fa aslihu bainahuma. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, Allah ya ce fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah ta'ala ya ce idan an samu mutane biyu, ɓangare biyu na mumunai suna faɗa, Allah ya ce ku shiga ku sulhunta tsakaninsu, kar ku zo ku yi supporting ɗin wani kawai. A Allah ya ce ku yi sulhu ne. Allah ya ce idan aka zo yin sulhu sai wata ta ƙi yadda a yi sulhu, to a yaƙi wacce ta ƙi yadda a yi wa. Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, har sai an wa, har sai sun dawo zuwa ga abin da Allah yake so na sulhu. Wannan ɗin da ya ƙi yin sulhu to a yaƙe shi har sai ya dawo zuwa ga sulhu. Yanzu kamar abubuwan da suke faruwa tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS, kaga yaƙi ba alkhairi ba ne, sulhu shine wa? Shine alkhairi. Yau su Sheikh Muhammad Kabiru Gombe da Sheikh Bala Lau, Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ta'ala ya tsare su, ya tsare gabansu, ya tsare bayansu, ya saka musu da alkhairi. Bayan zama da suka yi da shugaban ƙasa na Najeriya kenan. To yau ɗazun nan nake karanta sun dira Nijar domin zama da shugabannin ƙasar Nijar domin ɗinke wannan ɓaraka da yake haifar da zai haifar da zubar rayuka da yawa. Domin ba a san adadin rayuka da za a rasa dalilin wannan yaƙin ba. An fahimta? Ba.
Ba san iya dukiyar da za a rasa dalilin wannan yaƙin ba. To dama Afirka ya aka kare ba ma yaƙin, ya aka kare game da tattalin arziki, ya aka kare game da zaman lafiyar yankinmu, ya aka kare game da sha'anin siyasanmu, bare kuma yaƙi ya afku. To kaga abin da su Sheikh Malam Kabiru Gombe suka yi na zuwa Nijar domin tattaunawa da su abu ne mai kyau, haka Allah yake so. A yi sulhu, a gaya musu kar a yadda a fara yaƙin nan, kar a yadda a kai wa juna hari, kar a yadda a zubar da jinin kowa. Duk da kasansuwan su waɗanda suka yi juyin mulki suna yi wa ransu ne. Me nake nufi? Shine sun san cewa suna tsoron garin sulhun su ce sun yarda su mika mulki da wanda suka karɓa a hannunsa, to ka san me zai biyo baya kansu? Me dokar ƙasa idan mutum ya yi juyin mulki? Ko an kama ka za ka yi juyin mulki? Ba kisa ba ne? Shi ne kawai, shi ne abin da suke tsoro. Yasa duk wannan barazanar da ake ta yi suka ƙi yadda. A inda cewa za su miƙa mulkin misali ba abin da zai biyo baya, to wannan barazanar da ake musu ya isa su miƙa mulkin ai. Amma suka ƙi saboda suna tsoron in suka miƙa mulki to su kuma kwanansu ya ƙare. To shine yanzu ake ta kai ruwa rana, ya za a yi mutanen nan da suka yi wannan abin ba haka aka so ba. Idan an ce a miƙa wa farar hula, to wa ya san me zai biyo baya? Su wayannan su ba ma suna so ba ne a miƙa ma wani, a'a so suke a mayar da mulkin zuwa gawa. Da ma san ce a bayar da mulkin zuwa ga farar hula da sauƙi ko? Kaga su da suka yi juyin mulkin sun san wa za su ba mawa, wanda ba zai ga bayan su ba ko? To amma sai aka ce a mayar da mulkin zuwa ga wanda aka ƙwace mawa, shi kuma in fawon ta kuma hannun shi me zai biyo baya su kuma a kansu? Kaga za a yi abin da ake cewa za a tauna tsakuwa dan aya ta jiwa, dan aya ta ji tsoro. Ma'ana za a bi su, mai yiwuwa a karkashe su domin a gwada wasu cewa in kuka yi haka to kuma abin da zai biyo baya kenan. To shi yasa abin zai dole abin ya ba da wahala wajen kawo ƙarshen fitinar rikicin da ake magana a kai, kawo ƙarshen wato ainihin fitinar da yake faruwa tsakaninsu da wato ainihin ƙungiyar ECOWAS. Amma muna fatan zuwan da malaman nan za su yi ya zama alkhairi, dan idan ba su saurari dattawan da aka tura musu ba, irin su sarkin musulmi, irin su tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam da sauran ire-irensu, wataƙila yanzu ga malamai nan magada annabawa za su ji ruwan ayoyi, wataƙila haka ya jawo hankalinsu sassauto, su ma su gaya musu irin kullin da ke ransu da abin da suke tsoro game da ai sulhu. An fahimta? To wannan shine abin da muke fata, kar a yaƙi. Yaƙi ba alkhairi ba ne. Da haka Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. Da haka Nijar ƴan uwanmu ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Shugaban ƙasan da yake so a jagoranci kai musu hari musulmi ne. Innamal mu'minuna ikhwatun. An fahimta? Shi kanshi wanda aka ƙwace mulkin a hannunsa, akwai malamin da na ga ya fito yayi bagara cewa in son samu ne shi ya sa hannu ya ce ya yarda, saboda kawai a tseratar da rayukan mutane. Usman bin Affan rahmatullahi radiyallahu anhu, sadda aka zo aka mishi ku Usman khalifa manzala na uku kenan ko, da aka zo aka zaga gidan gwamnati suka kifar da gwamnatin, da aka zo aka ce za a yaƙi waɗanda suke so su ƙwace mulki a hannun wa? A hannun Usman. An fahimta? Shi Usman kuma dama annabi ya gaya masa, Allah zai maka wata riga, Allah zai sa maka wata riga, wasu mutane za su zo su yi ƙoƙarin fisge wannan rigar su cire maka rigar. Annabi ya ce kar ka yadda ka cire ka ba su. To su suna so ya zo ya miƙa shi ke a ya ce a ba zai yiwu ba. Amma Usman kuma wa'incan da suke goyon bayan Usman suna so su yaƙe su, sai ce kar a zubar da jinin kowa. Ya ce gwamma jini na ni kaɗai ya zuba da jinin musulmi ya zuba. Abin da ya faɗa kenan. Ya ce ni jini na ya zuba ni kaɗai Usman, ya fi min a ce a zub da jinin jinanan mutane da yawa wanda ba su ji ba su gani ba. To in dai da hanyar da shi tsohon shugaban ƙasa zai iya haka yi ba tare da wa an zubar da jinin kowa ba.
To amma me haka suka bi suka kashe Usman, kisa ta wulakanci, yankan rago suka masa, haka nan suka ƙwace mulkin da sauran abubuwa makamancin wannan. To ala ayyi ahla a irin wannan lokaci, to wannan babin karatun yana mana magana ne akan daidai gabar. Haka duk mutanen da suke rura wutan ayi fada, to wallahi ba san mu suke da alkhairi ba. An fahimci abin da kyau? Ba san ƙasar mu suke da alheri ba, ba san yankin mu suke da alkhairi ba. Da haka duk abin da duk hanyar da za a ba a samu mafita a samu, amma banda hanyar yaki. Domin duk abin da zaman lafiya bai bayar da shi ba, na tunanin tashi hankali zai bayar da shi. An fahimci abin da kyau? Saboda haka muna fata Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. To Allah ta'ala yake cewa innamal mu'minuna ikhwatun, sai ce me? Fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu tsakanin wa? Tsakanin yan uwanku.